Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 64 na marubuciya Rahama Kabir. Da daddare Umma ta sa Zaidu ya kira Aminu suka yi magana, har ta kawo masa maganar Hauwa tana cewa, "Ashe mijinta ya rasu baka sanar da mu ba Aminu, yanzu haka Allah ya ce a kula da zumunci, ya kamata ka zama mai yafiya, kai ma sai Allah ya ji ƙanka. Bai dace in abu ya faru ba a riƙe shi a rai, dole ana mance baya a fuskanci gaba, domin gaba ta fi baya yawa. Kuma hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar, naka naka ne duk lalacewarsa, domin jini ba wasa ba ne don ya fi ruwa kauri. Ka daure ka kira ta a waya kai mata ta'aziyyar mijinta, don ɗazun nan na sa Samiha ta kira ta, ta yi mata gaisuwa, don ta tabbatar mini da za ta kira. Don haka komai ya wuce domin nan gaba baka san inda rayuwa zai kai ka ba." Aminu ya ce insha Allah Umma zan gyara kuma zan kira ta na yi mata gaisuwa. Yauwa kuma ɗan taimakon nan da ka saba yi mata don tana cikin buƙata sosai. Ya ce to insha Allah Umma. Yauwa Allah ya yi albarka Umma ta faɗa ya amsa da amin. Kana suka yi sallama. Zaidu ya amsa suka ci gaba da magana daga bisani suka aje wayar. Zaidu yana duban Umma da cewa Umma da alama fa Aminu zai samu lafiya. Dan yanzu haka ya bar London yana ƙasar Germany. An haɗa shi da wani sabon likita. Kuma ya ce alhamdulillah ya fara jin sauyi a jikinsa. Shi ne ya ce in faɗa miki mu saka shi a addu'a. Umma ta ce kai alhamdulillah masha Allah, Allah ya tabbatar da lafiyarsa na ji daɗin wannan labari. Wallahi ni ma Umma na ji masa daɗi sosai a ce mutum har mutum ba lafiya irin wannan ai ba rayuwa don matacce ne shi a raye. Ga dai shi nan rabo ya raba su da Samiya amma ban da haka ko shekara ga shi ai bai yi da rabuwarsu ba amma kaga lafiyarsa tana neman samuwa. Ƙaddara ce mai zafi ya raba su Umma, ni ma abin da nake faɗa kenan kullum na tuna gwagwarmayar da aka sha. Ga dai Samiya da Ibrahim tamkar ma shi ne ta fara aure yadda suke mugun ƙaunar junansu abin da wasu ba sa ganewa kenan. Sai su ga in aurensu ya mutu mutum kamar shi ne ƙarshen rayuwarsa kuma wata daga nan ne rayuwar ke buɗe mata sabuwa. Sai ta yi rayuwar farin ciki a gidan mijinta na biyu wanda ba ta samu kamarsa ba a gidan mijinta na farko kamar da yadda Samihar mu ta samu. Umma ta ce wallahi fa rayuwar kenan duk mai haƙuri shi ke da riba. Allah kuma ya raba mu da mummunan ƙaddara ya ba mu ikon cin jarabawar rayuwa. Zaidu ya amsa da amin sai suka ci gaba da tattauna maganar bikinsa wanda ake ƙoƙarin tsaida rana. Aminu kuwa tun da ya gama waya da Umma ya zauna ya ƙara zurfafa tunaninsa, nan ne ya tabbatar da bai kyauta ba tunda duk abin da Hauwa ta yi masa mutuwa ta wuce wasa. Kuma ko da su Yaya Alhassan suka sanar masa a cikinsu babu wanda ya ce masa ya yi wa Hauwa gaisuwa saboda su ma sun san ta yi masa laifi shi yasa ba su takura shi ba sun san komai daɗewa zai sauko. Da tunanin abin ya bacci wanda da ya farka lokacin mu nan garinmu ya waye shi kuma a can lokacin ake yamma don haka ya kira Hauwa. Ko da ta ga kiran kama a mafarki ta ɗauka da ta ga da gaske ne sai ta ɗaga kiran da sallama. Sai da Aminu ya jim kafin ya amsa sallamar suka gaisa kana ya mata gaisuwar mijinta ta amsa tana tambayar shi aiki ya ce alhamdulillah kana suka yi sallama ya kashe wayar. Nan take ya tura mata 50,000 Hauwa saboda murna har da ɗan shewa tana cewa ikon Allah wato dai Umma ta yi masa magana kenan sun dai raba mu da shi sun janye shi duk da sun rabu da Samiya amma dai ba za su bar shi ba. Allah ya wadaran naka ya lalace. Ta faɗa tana taɓa baki ni kama zuciyata na ce ai kam dai mai hali baya fasa halin shi. Sai ta yi ƙoƙarin kiransa ta yi mishi godiya amma bai shiga ba saboda ya saka namba ɗinta inda ko ta kira ba zai shiga ba sai shi ne yake da damar kira. Ta dangurar da wayar ta soma tunanin wani hanya za ta bi Domin fa ba za ta fasa abin da ta yi niyya ba tun daga kuɗi sun samu. Dole ne ta zagaya gurin malam ta bashi ya mata aiki a kan Aminu ya lalace, dukiyarsa ma ta ƙare, ya dawo bai da komai. Ta tabbatar in ya talauce to bai da wani izza ko ƙarfin sake yi wa wani ɗan adam rashin mutunci. Ba ma ita ba, don haka miƙewa ta yi ta saka hijabi, ta ɗauki kuɗinta 15,000 da ATM ɗinta don ta tsaya a hanya ta cire kuɗin ta kai wa malam dubu. Da kuɗinsa ma za ta yi mai maganin. Ji wani rashin imani. Allah Ubangiji ya shiryi masu irin hali na Hauwa ya dawo da su daidai, idan kuma ba masu shirya ba ne Allah Ubangiji ya nisanta su da bayan Allah. Amin summa amin. Haka ta yi tunani da kuɗinsa za ta yi mai magani, in ya so kuɗin da Umma ta bata za ta biya kasuwar gari ta saro kayan miya ta fara sayarwa a ƙofar gida. Haka ta fice ta sami Napep ta hau ta wuce da ita unguwar Kanawa don fara isa gurin malam. Ta ma mance ta kaba take yi saboda mugun abu ya tsaya a ranta. Mai Napep ya zo daidai junction ɗin NDA zai hau kan babban hanya, bai kula da wata motar bus ba sai ya faɗa hanya, motar kuwa ta angaje su suka faɗi. Wanda wani ƙarfe ya danne ƙafar Hauwa, ihu ta saki a gigice nan take kuma ta suma. Hauwa ba ta san inda kanta yake ba sai farkawa ta ta ganta a gadon asibitin yara da ke nan kusa da NDA. Ko da ta farka ta ga ƙafarta ta dama sintim sai wani uban zafi da yake ratsa ta har ƙwaƙwalwa. Hawaye wani yana bin wani. Wata nas ta zo tana cewa, "Sannu ko, Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu za ki ba da namba a kira 'yan uwanki domin su zo su ɗauke ki saboda kin samu karaya, wataƙila ɗaurin gida za a yi miki." A wata gida kai tana cewa a hankali, "Purse ɗina tana ina? Wayata tana ciki." "Gaskiya ko da aka kawo ki babu purse da aka ba mu domin mai Napep mun sallame shi da yake kujewa kawai yayi. Mai motar da ya buge ku kuma ya ba da kuɗi an duba ku, ko kafin mu ankara ya silale ya gudu." Hauwa ta ce, "Na shiga uku na lalace, wallahi wayata da kuɗi 15,000 suna cikin jakar, ga ATM ɗina. Allah ya kyauta na gaba, amma mutane yanzu ba gaskiya. Yanzu dai ki tuna ko kin haddace lambar da za a kira wani naki." "Sai dai na ba da adireshin da za a je a kira su. A nan unguwar Dosa nake, layin Jatau babban gida. Duk wanda aka tambaya babban gida zai kai ku, sai ya sanar da duk wanda ya samu a gidan ya ce Hauwa ce ta yi accident." Nas ɗin ta ce to, kana ta wuce. Suka aika wani mai sharar gurin da kuɗin mota ya tafi. Kuma an yi sa'a duk su Alasan suna gida don a ƙofar gidan mutumin ya same su, nan ya isar da saƙon Hauwa. Cike da damuwa suka shirya tafiya sai Kamal ya fito da motarsa suka ɗauki mutumin zuwa asibiti. A taƙaice dai su ne suka ɗauko Hauwa zuwa gidanta, suka kira mai ɗauri ya mata ɗaurin gida, sannan suka biya kuɗin komai. Hauwa banda kukan azaba da baƙin ciki babu abin da take yi, wato rijiya ta ba da ruwa amma guga ta hana. Ƙiri-ƙiri damar da ta samu kenan da za ta nuna wa Aminu kuransa, amma ga shi ta nakasa, wanda ta tabbatar da sai ta yi zaman jinyar kusan watanni a zaune. Hawaye ya ci gaba da bin kuncinta tana jin baƙin ciki mai tsanani. Ko da ta aika yaron ta banki kan kuɗinta sun tadda an yashe 50,000 ɗin. Hauwa ba ƙaramin takaici ta shiga ba, haka dole ta ci gaba da jinya. Allah ya sa suna da abinci. Baba Saude ita sa Lasan suka yi wa magana ta zauna jinyar Hauwa. Adamu kuwa kusan sai dai ta zo ta duba ta ta koma. Dan sosai Isiyaku ya nuna yanzu ne ya samu jin daɗin aure kuma ba zai sake ta ba, aurensu tamkar na zobe ne. Alasan su ne suka ci gaba da taimaka musu da kuɗin cefane da suka sanar da Aminu ya tura musu kuɗi mai tsoka a kan su kula da Hauwa sosai, musamman cin nama.
Domin a samu ƙafar ta warke da wuri. Duk da sun sanar da Hauwa ba wani farin ciki ta yi ba, don a sanadinsa ne ta samu kanta a haka, don gaba ɗaya shi ta ɗaurawa alhakin haka. Wannan kenan. Bari mu juya al'amarin Najuwa. Al'amarin Najuwa kuwa tun da ranar da ta yi wa mama rashin kunya, Mujahid ya fita sabgarta don sati gudan nan sai da ya yi mata na amarci, amma fa ko magana ba sa yi. Ita Najuwa ta ɗau zafi, shi kuma yana son ya nuna mata ba ta isa ba. Batun abinci kuwa sai dai ta riƙa dafawa kanta a ɗaki don Junaid ya siya mata gas ɗin. Cefane kuma sai dai ta yi wa kanta da kuɗinta. Sai ta sa hijabinta ta fita ta sayi duk abin da take so ba tare da ta tambaye shi izini ba. Mama da Safara'u kuwa nasu ido ne don gaba ɗaya ba mai shiga harkarta. A haka ne ta samu ta tura wa Anti Salima kuɗi 45,000 don ba ta samu tura 50 ɗin ba saboda kashe kuɗin da ta yi a satin. Don abincin mai kyau fa take ci har da kifi da nama duk ta siya. Da ta sanar da Salima ta aika mata kuɗi ta ce ta gansu, amma fa kuɗinta da ta kwashe mata ta gudu da su, to su ne ta tura mata har da riba, kuma babu taimakon da za ta iya yi mata. Ta san yadda za ta ƙwaci kanta a gidan mijinta don ba ruwanta. Najuwa za ta yi magana ta kashe wayarta. Sosai lamarin ya daki zuciyarta don ba ta taɓa kawo za ta yaudare ta haka ba, har kukan baƙin cikin abin da sai da ta yi. Ga kuma damuwar Mujahid ya daina kwana a ɗakinta. Don tun da Safara'u ta amshi girki bai sake waiwayenta ba. Wani sa'ilin sai dai ta ji muryarsa a tsakar gida don ko leƙowa ya duba ta baya yi. Duk da shi ma dauriya yake. Amma dole ya nuna mata shi namiji ne kuma umarnin mama yake bi don ita ce ta tsara masa haka. A hankali Najuwa ta kwashi wata a gidan da sati kuma a wannan ƙunci da kaɗaici. Kuma yadda ta ɗauka lamarin zai yi sauƙi amma ƙara gaba yake yi, ga kuɗin hannunta sun ƙare, ya zamana sai dai ta dafa farar shinkafa ta ci da mai da yaji. Da ta kira Junaid ta sanar masa cewa ya yi ta yi haƙuri da abin da mijinta ke da shi don ba kai tsaye ta fito ta faɗa masa zaman doya da manjan da suke yi ba, sai ya ce zai tura mata katin 500 ta saka data. Daga haka ya kashe wayar. Najuwa ta yi hawaye ya cika mata ido. Jin kuɗin ya shigo ya sa ta kira Inna, ko da ta ɗauka suka gaisa sai ta fashe da kuka. Inna, ba zan iya zaman gidan nan ba, don Allah ko da Mujahid ya sake ni ki sa baki baba ya bar ni na zauna a gida. Wallahi Najuwa kar ki fara don harta ni ba za ki samu sauƙi a wajena ba. Haƙuri za ki yi da duk yadda kika samu kanki. Wai ma me ya faru da kike neman ɗaga mana hankali? Inna, baya mini magana, ya daina kwana a ɗakina tun sati ɗaya da na yi a gidan. Rabon da na saka shi a ido har na manta. Sun mayar da ni saniyar ware, hatta mahaifiyarsa ba mai shiga hurumina. Haba Najuwa, da abin da kika aikata, na tabbatar ba za su yi miki haka kurum ba. Idan ma laifi kika yi musu ki ba su haƙuri ki zauna a ɗakin ki Najuwa. Yanzu fi sabilillah ke kullum burinki ki baƙanta mana rai. Tunda muka aurar da ke ba mu samu kwanciyar hankali ba. Kullum maganar mu da fatan mu ki zauna a gidanki. Inna, girki suka ce dole sai mun haɗa na gidan sannan har da shara da wanke bayin waje bayan ni ina da komai a ɗaki. Dan na ce ban yarda ba shi ne suka yi mana haka. Inna ta ce Najuwa kenan. Me aibin ayyuka bayan duk kin saba yin sa a gida? In dai wannan ne haka nan za ki yi haƙuri ki yadda suke so a zauna lafiya. Na tabbatar idan kin yi haƙuri wata rana zai zama tarihi. Najuwa kasa magana ta yi sai kuka mai sauti. Inna da ta kasa jure kukanta ta kashe wayarta cike da tsantsar damuwa. Ita ma sam bata ji daɗin hukuncin da suka yanke mata ba ganin ita akwai komai a ɗakinta. Amma ta san in dai da mahaifiyarsa suke zaune dole ne ta bijiro da abin da ya fi haka ma Don iyayen miji wasu akwai iko da nuna isa, wanda inda akan 'ya'yansu ne mata ba za su so uwar mijinsu ta takura su haka ba. Kirikiri suke nuna bambanci da nasu 'ya'yan, tamkar su matan da aka auro musu kamar ba 'ya'yan wasu ba ne. Ta ja guntun tsaki tana cewa, Allah ya kyauta ya raba mu da son zuciya irin na wasu iyayen mijin. Sai ta miƙe ta ci gaba da aikinta amma damuwar Najuwa yana maƙale a zuciyarta. Najuwa kuwa kwanciya ta yi doguwar kujera tana matsar ƙwalla, da haka kuma sai zazzaɓi ya rufe ta, dama tun safe da ta tashi ta ji jikinta ba daɗi. Sauran shinkafar jiya ta ɗumama ta karya da shi wanda ta ji kamar zuciyarta tana tashi. Ba ta iya cinyewa ba ta sha ruwan shayi ta aje sauran. Tana nan kwance har zuwa la'asar wanda bacci ne ya ɗauke ta, kamar a mafarki ta ji wani abu ya tokare mata numfashi. Da sauri ta tashi sai kuma ta fara kakarin amai, ta zura hannunta a baki sai aman ya biyo baya. Nan ta dinga yin sa kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Mama da take zaune a tsakar gida tunda ta ji aman ta miƙe ta leƙa ɗakin Safara'u. Ke zo ki duba yarinyar nan kamar amai fa take yi. Wa, wai Najuwa? Ina jin ta wallahi ba zan duba ba mama tunda ba ta da mutunci. Amma ai rashin lafiya ya kori komai. Ni fa ba zan duba ta ba kar ma na je ta zage ni. Kin san ba ta da mutunci. Mama ba ta ce komai ba ta juya ta koma mazauninta sai ta ɗauki wayarta ta duba lambar Mujahid ta kira shi. Ko da ya ɗauka ta sanar da shi aman da Najuwa take yi. Ta ce in yana kusa ya zo ya duba ta don ba ta so ta shiga ta yi mata rashin kunya. Mujahid ji ya yi kamar ta saka shi a aljanna don dama dauriya kawai yake yi da ya share Najuwa don sosai yake jin santa ga kuma irin daɗin da ta lasa mai. Bai kuma kusantar ta ba kuma a yadda yake ji ta fi Safara'u wayewa da komai da komai. Don haka cikin sauri ya kashe wayar mama ya shiga cikin gida ya sanarwa Hajiya matarsa ba lafiya, ta sallame shi ya wuce. Mujahid yana shigowa gidan ɗakin ya nufa don ko tsayawa ya yi magana da mama bai yi ba. Ya samu tana kwance aman tana kwashe aman da ɗan kwalinta. Najuwa duk da ta san da shigowarsa amma ta basar ta ci gaba da abin da take yi har ta gama ta shiga bayi ta wanke hannu. Ta fito suka haɗa ido sai kawai ta ɗaure fuska ta samu waje ta zauna tana ɗan ta ɗan rame ta yi haske, hakan ya sa Mujahid ya ji tausayinta ya taso ya zauna inda take ya kamo hannunta. Najuwa, me ke damun ki gaba ɗaya kin sauya? Ban sani ba, don Allah ka fita daga ɗakin nan ba na son ganin ka tunda na zama abin wulaƙanci daga ni. Don ina nema wa kaina ‘yanci. Ki yi haƙuri amma ke ma kin san ba ki kyauta ba. Mahaifiyata fa kika yi wa rashin kunya. Ke in aka yi wa taki haka za ki ji daɗi? Yanzu tashi za ki yi mu je asibiti domin a duba ki. Na kula ba ki da lafiya ko kaɗan.
Babu ruwanka da rashin lafiyata, dama jikina kake so tunda ka samu biyan buƙatarka na zama abin wulaƙanci. Najuwa, ki daina faɗar haka don kaza tana tsakurar 'ya'yanta ba don ba ta son su ba ne. Na yi miki haka ne domin ki gane ba ki kyauta ba, ki yi haƙuri. Hawaye ne ya soma bin kuncinta, ganin haka shi kuma ya jawo ta ya rungume ta, daga haka ya ci gaba da lallashinta. Dama kamar tana neman inda za ta yi kuka sai ta fashe da kuka mai sauti. Kuma hakan ya taɓa zuciyarsa sosai, da ƙyar ya samu ta shiru ya lallaɓa ta suka tafi asibiti. Ko da suka je gwajin farko ya tabbatar Najuwa tana da shigar ciki, duk da Mujahid baya son haihuwa amma kuma ya yi farin cikin jin Najuwa tana da juna biyunsa wanda ya tabbatar hakan ƙila ya sa ta sauko daga fushinta, kuma haka ne don ita ma ta yi murnar jin nan da wata 9 za ta ganta da ‘ya ko ɗa. Haka suka dawo gida bayan ya siya mata magunguna da kayan ciye-ciye. Mama ko da ta samu labari ita ma ta yi murna don tana mugun son ganin jikokinta sun cika gida.
Wannan dalilin na samun cikin Najuwa ya sa ya kawo shirya tsakanin Najuwa da Mama da kuma Mujahid. Duk da Mama ta ce girki fa dole su haɗa, amma batun wanke bayi da sharar tsakar gida ta ɗaga mata ƙafa har ta haihu. Najuwa hakan ba wai ya yi mata ba ne, amma dole ta haƙura don ta ga in ta ci gaba da ja da su ita ce za ta shiga ƙunci. Sannan ba ta ga alamar za ta bar gidan nan nan kusa ba, sannan yanzu ko ɗan abin da ke cikinta za ta haƙura har ta haihu. Ƙila zuwa lokacin su Baba ko auren ya mutu ba za su kore ta ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.